Laifin Waye? Littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na kalli dattijon da ya wahala a kanmu, ya matuƙar bani tausayi. A ce wai ubanka ne ke maka magana cikin rarrashi don kar ya ɓata maka rai. San ban ji daɗi ba. Tausayin shi ya kama ni don na san na cutar da shi, na kulle mishi baki. Ina abin da baya so amma bai da damar tsawatar mini. A littafin da ya gabata, masu saurare, in ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Abbi, sana'an me kake son yi? Na tambaye shi ina ƙoƙarin mayar da hawaye da ya cika min idanuwa. Ina tunanin tuƙa mota in dinga yin long journey. Ok, Abbi, zan samu maka mota insha Allahu a satin nan. Sanadiyar siyawa Abbi babban mota kenan ya fara tafiye-tafiye, dama ya taɓa bin mota a lokacin ƙuruciyar shi, ya iya tuƙi sosai. Wasa-wasa, sanda ma na kusa shekara ban samu ma wanda ya fito da zancen yana so na ma da aure ba. Abun har ya fara damuna, ga kyau, ga kuɗi, ga farin jini, amma ba na aure ba. Tunda dai ban da mashinshinin aure. Suleiman bai haƙura ba har a lokacin, wani lokaci yana zuwa in yana gari, don yana yawan fita ƙasashen waje business trip ɗin mahaifin nashi shi yake zuwa. Kuma ma duk zuwan da zai yi sai ma ya yi min zancen aure. Daga baya ne ma har ma kuka yake min yana roƙo na ma kan in taimaka mishi ma in aure shi, ko da ma ba na son shi in aure shi. Duk yadda ya so ya yakice so na a zuciyar shi ya kasa. Sai dai kan yi mishi murmushi in ce ci gaba ma da addu'a, in har ma ni matar shi ce to zan aure shi wata rana. Ba wai ba na son Suleiman ba ne, amma kwata-kwata baya cikin tsarin mazan da nake son zan aura. Ni zafin kaina, shi ma zafin kai, ya kenan? Ina zuwa complex na kusan kullum, haka ma wajen hutu da farm da ba na jimawa sosai nake barin wajen. Haka ma gefen salon wajen ba ƙaramin burge ni yake yi ba, musamman ma in na ga manyan mutane suna parking manyan motoci suna min layi. Zaman Najeriya ya ishe ni, na shirya zuwa hutawa ko da ma na sati ɗaya ne in tafi Dubai. Ba inda zuwan shi yake bani wuya in na tashi tafiya, don ina da international passport. Ina isa Dubai na sauka a hotel ɗin da na saba sauka, kamar ma yadda ma suke a can. Kana zuwa za ka ba su passport ɗinka, ka shiga ka yi kwanakin da za ka yi, in ka tashi tafiya ka biya su kuɗinsu sai su baka passport ɗinka. In kuma kana ra'ayi za ka biya su kafin nan ka shiga. Biyan su na kuɗin kwana 7, wani baƙin mutum ya ɗauki akwatina don ma raka ni ɗakin da suka bani. Da ganin shi ma ba ɗan Najeriya ba ne, amma kuma baƙin fata. Wata budurwa na gani ba za ta wuce sa'ata ba tana wanke-wanke, duk ta gama gajiya ta haɗa zufa sosai, na yi ta binta da kallo har ma na bar wajen. Da daddare na fito don zuwa restaurant ɗin hotel ɗin. Wannan yarinya na sake gani tana goge-goge a wurin. Barka dai, na faɗa mata, don ma da ganinta ma na san Bahaushiya ce. Barka dai anti, ta faɗa tana sunkuyawa ƙasa. Ta taso, na ce mata ina ƙoƙarin ɗaga ta. Aiki kike a nan ne? A'a, zuwa muka yi da saurayi na, ya ce wai in ba su passport ɗina, bayan na bashi muka yi kwanaki 10 muna huta, ya ce min wai washe gari ma za mu fara fita siyayyan tafiya. A ranar ya fita akan zai gama wani abokin shi, ashe ma guduwa ya bar ni. Shine su kuma suka hana ni passport ɗina, wai sai na yi musu aikin kuɗin ɗakin su. Na kusa wata a nan ina yi musu aiki, duk aikin nan ni nake yi. Ba sa bani abinci sai gurasa guda ɗaya tak da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Ta ƙarasa magananta hawaye na zubowa daga idanuwanta. Ki taimaka min don Allah anti, ki taimake ni don Allah. Ba ƙaramin tausayi ta bani ba. San ma ban ji haushinta ba, don ni ma ina cikin system ɗin, Allah ne ma ya tsare ni, ban ma taɓa shiga hannun 'yan iska irin 'yan iskan samarin nan ba. Ba damuwa, zauna mu ci abinci, zan same su ma in ji nawa ne ma suke binki, zan biya miki insha Allahu. Ta fara mini godiya har da ma kukanta. Na saka aka kawo mata abinci ta ci kamar ma wacce ta shekara ma bata ci abinci ba. Bayan mun gama na samu receptionist ɗin. Ta yi min lissafin kuɗin da suke bin yarinyar, na fito da dollars a cikin ƙaramin purse ɗina na bata. Ɗaki na kama mata, kullum tare muke fita shaƙatawa. Ta ban labarin rayuwanta. Mutuwan mahaifin.
Mahaifinta mutuwa yayi, 'yan uwan ubanta suka kwashe duk abin da ya bari, don ma mahaifiyarta tubabbiya ce, tun auren su ma dama ma ba a so. Daga nan ne rayuwa ya yi musu zafi, ga uwar bata da lafiya tun da dai mahaifin ya riga ya mutu. Ƙannenta guda uku duk a wuyanta suke, sai mata samo suke ci, in babu kuma su yi haƙuri. Hakan yasa bata da option ta fara harka tana sama musu na abinci. Ta ce min tun tana shekaru 12 ta fara bin maza don neman abinci. Sosai na tausaya mata, sai ina tunanin me ma yasa ma kaso 90 ɗin matan da suke iskancin zafin talauci ne ke saka su faɗawa harkar bin maza. Biyar kuma maza ne sanadiyya, sai kuma biyar ɗin maza su ne suke jan ra'ayinsu. Wanda shaiɗan ne ma da zuciyan iskanci shaiɗan ke ƙayata musu harkan. Tare muka dawo da ita, na ɗauki kuɗi ₦400,000. Na ce don Allah ta jajare kar in sake jin labarin ta bi wani don rashin abinci. Ta yi min godiya ba kaɗan ba, har gida na kai ta muka gaisa da mamanta. Na ga ƙannenta ma da gaskiya na tausaya musu don ma suna cikin ƙuncin rayuwa da gaske. Muka zama ƙawaye sosai, na ja ta a jikina sosai. Allah ya sa wa kuɗin nata albarka, ta fara business cikin sa'a, ta koma makaranta, ta mayar da ƙannenta ma makaranta. Haka take ɗaukan ɗawainiyar duk gidan har Allah ya bata miji ta yi aure, kusan duka ba kayan ɗakinta ni na yi mata. Zaituna, kin san wace ce wannan matar? Radina ta tambayi Zaitun, idanuwanta na kan Zaitun. Girgiza kai Zaitun ta idan har yanzu ma tana cikin shock ɗin labarin Radina. Gani take kaman wasa. Ita ce wannan ƙawar nawa da na kira ina roƙo ₦20,000 lokacin bikin ƙanwarki, ta ce min ina ma ta gan shi. Zaituna ta buɗe idanuwa waje ta ce, "Don't tell me. Matar da kika wa wannan babban taimakon ne ta hana ki ₦20,000?" Radina ta ce, "Lallai Zaituna ba ki san ma mutum ba har yau. Goma ma Salim, gwara ma Salima a bariki ma na ganta har ma na taimaka mata. Dan ta yi min haka ma ai ba abun mamaki ba ne, ɗan adam ya wuce nan. Ya Fatifa, matar da take uwa ɗaya uba ɗaya ko magana mai daɗi ba ta min dan ma na tambaye ta ₦20,000. Ba ma gwamma Salima ba, ta ce za ta bani 10,000 in ina so. Ita yaya Fatifa cewa ta yi ina ta gan shi. Ita ma nema take. A lokacin na gane waye ma ɗan adam. Ba shi da alƙawari, most of mutanen da kika taimaka su ne suke ƙyashin su sake son ganinki kin ci gaba. Babban damuwansu shine son ganin downfall ɗinki, shi yasa ma in zaki taimako ki yi shi saboda Allah, domin Allah shi ke badawa. Zaituna da mamaki ya ƙi barinta ma ta ce, lallai mutum mugun ice, ka cire shi a rana ya mayar da kai rana. Zaituna, a lokacin har gida na siya wa ya Fati, na buɗe mata business a shagon da ke ƙofan gidanta na provision, na zuba mata har ma da kayan awo irin su buhu-buhu na siyarwa, na siya wa mijinta taxi. Duk karatun 'ya'yanta a wuyana yake har duniya ta juya min baya lokacin aure na da Suleiman. Kafin nan na sake mata hidiman gidanta. Ba ƙaramin ƙorafi na sha a wajenta ba, kullum cikin tambaya na kuɗi take, in na ce mata ban da shi ta ji haushi tana gaya min magana. Ai Allahn da ya bani ma ba mantawa yayi da ita ba, tunda tana ‘yar uwana na ma kasa yi mata. Nakan ce mata, haba ya Fati, ban da fashi ne, lokacin da nake baki ki sai kin tambaye ni ne? Ai ba sai kin tambaye ni nake ɗauka nake baki ba. Za ki iya sanin abun da na yi miki a rayuwa ne? Ba za ki iya ba. Haba, a ranan ba ƙaramin zagi na sha ba. Wai ina mata gori dan na yi musu abu, ai kuɗin ba wanda ma bai san ma yadda aka yi ma na samu ba. Kuɗin nawa ai na zina ne, kuɗin haram, shi ya sa ma ya kasa min albarka ma ban da ko sisi yanzu. Abun ya yi min ciwo sosai, na kashe wayana. Tun daga lokacin ta fara gaba da ni, duk yadda na so in shishshige mata ba ta taɓa leƙa gidana. Ba ta taɓa leƙa gidana ba har yau da nake baki labari, ba ta san yaya tsarin gidana yake ba. Radina ta sauke ajiyan zuciya ta ce, na gama digiri na masters. Na gama digiri, na yi masters na gini. Ina da motoci guda uku zuwa wannan lokacin, kuma duk cikinsu babu mai arha, su ne dai waɗanda ma kika gani. Na buɗe business masu ƙarfi har guda uku, plaza wanda akwai businesses da dama a ciki. Ga wajen hutu, ga transport ɗina, mai kuma nake nema a rayuwata yanzu? Bayan kuɗin runs da ke account ɗina mai yawan gaske, ina da kuɗaɗen halak da na samu da zufana a cikin wani account ɗina daban, ban san masu wancan ɗin ma ya suke ba. A wata kuɗi fiye da miliyan 1 na shiga cikin account ɗina, riban da nake samu a business haɗe da kwangilar da nake yawan samu akai-akai. Ban da ƙawaye, ban da wajen zuwa. Daga lokacin sai komai na duniya ya fice min a raina, na fara gundura Da zaman ina ganin kamar ma lokaci yayi ma da ya kamata ma a ce ina zaune a gidan mijina in fara tara yarana na kaina. Sai dai kan babu mijin, babu kuma alaman shi. Na rasa tsoron tunƙara na suke yi ne da zancen aure, ko ba wanda ma zai iya aure na ne a halin da nake ciki ne na baya? Oho, ni ban ma san ma me ke damuna ba. A ɗaya ɓangaren ina ganin cutarwa da na yi wa iyayena shi ya sa haka. Ya kamata a ce ni ma na natsu na kunce asirin da na yi musu su samu 'yancin kansu. Sai dai yin hakan duka-duka samun mijina ne zai iya determining. A ɗaya ɓangaren ina ganin cutarwa da na yi wa iyayena ya isa haka. Ya kamata a ce ni ma na natsu na kunce asiri da na yi musu su samu 'yancin kansu. Sai dai yin hakan duka samun mijina ne zai determining. A lokacin Suleiman ya ƙara riƙe wuta akan neman aure na, kusan ko da yaushe yana gidanmu. In ya zo bana nan haka ma zai zauna ya tagumi a cikin mota yana jira na, dan ma bai taɓa sanin ina da wani business da nake zuwa in wuni a wajen ba. Sai ya kai awa 3 ma yana jira na. Tun yana bani haushi har ya fara bani tausayi. Gaba ɗaya ya susuce a kaina, magiya yake min har da makukan shi. Akwai lokacin da ya kwanta asibiti a kaina har ma na kwana 6. A ranar da aka sallamo shi ya zo gidanmu duk ya biya rami ya fita hayyacin shi, abun tausayi. Ina fitowa na gan shi, jikina ya yi sanyi, na ce, "Suleiman, me ya same ka?" Hawaye ne suka fara zuba mishi, ce, "Radina, ki tausaya min, ki tausaya wa rayuwana, ki aure ni. In ba haka ba san ki zai kashe ni. Kwanciya na yi a asibiti don jini na da ya hau sosai, kuma ma na san ke ce sila. In ba ke ba babu dalilin da zai sa jini na ya hau. Ki gane duk yadda zan yi in yakice son ki a zuciyata na kasa, na yi, na yi, na yi. Da a ce akwai yadda zan yi, wallahi zan yi don in cire ki a raina tun farkon haɗuwanmu, sai dai kan na kasa. Har barin ƙasan na yi ko ma zan manta da ke, kullum abun sai ƙara girma yake. Don Allah ki taimaka ma rayuwana, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ko ba kya so na, ki aure ni, zan zauna da ke a haka. Ko da kullum za ki dinga duka na kina zagi na ne, na yarda na amince zan aure ki. Ina son ki a haka." Na yi shiru ina kallon shi cikin tausayawa har ma ya gama maganan shi. "Suleiman?" Na kira sunan shi, ban jira amsan shi ba, na ci gaba da magana. "Suleiman, ka san ni, na san ka, ka san ni ko wace ce, kana ganin za ka iya aure na haka? Kuma iyayenka za su yarda ka aure ni? Ba na son situation ɗin da za mu zauna muna samun matsala daga baya. I am who I am. I am too popular. Wasu mutanen suna yi min kallo na fi yadda nake rigima. Kar ma ka zo daga baya kuma kana da na sani ko kana ganin laifina akan past ɗina." Ya gyara tsayuwa a jikin bango ya ce, "Wallahi Dina, ba za ki taɓa fuskantar wani matsala daga wajena ko wajen iyayena ba. Zan so ki, zan ririta ki kaman ƙwai. You are my world. Ke ce rayuwana, ke ce duniyata. A wajen iyayena kuma duk abin da nake so shine suke so, don ni kaɗai ne a wajensu. Ba za su taɓa ƙin abin da nake so ba. Don Allah, don Allah ki taimaka min, in ba haka ba ina kusa da mutuwa, don rayuwana ba shi da amfani in babu ke. Ka bar lokaci kaɗan, I will get back to you." Na ce mishi kai tsaye ina wasu tunani a zuciyana. "In jira ki zuwa anjima ki gama tunani?" Ya tambaye ni har ma yana son faɗuwa don murna. Na zaro idanuwa waje na ce, "Haba haba malam, ai kwanaki za ka bani ba wai mintuna ba." Zai yi magana na ɗaga mishi hannuwa na ce, "Please, ban san wani magana. Ka ban kwanaki in yi tunani, ba na son ka yi rushing ɗina, please." Na shiga ciki yana tsaye har ma da leƙa na. Na jima ina tunani akan Suleiman, shin in na amince mishi ko in ƙara jira kaɗan ko Allah zai kawo min miji irin wanda nake buri. Zuwa yaushe? Ni kaɗai ma nake ta yi wa kaina tambayoyi kala-kala har dare ya raba ma na ɗaura alwala na yi istihara kafin nan na kwanta bacci. Da safe na tashi ras da ni babu wani damuwa, na ji hankalina ya amince da shi sosai. Ban yi saurin neman shi ba, na ɗan ja aji na har ma da ya zo da kanshi ma har ma bayan kwana 2. "Na amince, ka turo," abin da na ce mishi kenan ina ƙara mishi kallo. A ganina ma zan dai aure shi ne, ba wai sa'an aure na ba ne shi sam. Na gaji da zaman gida, gashi kuma lokaci yana nema ya ƙure, sai tafiya yake. Ina Dina perform all.
Zaune a cikin shape ɗin da aka yi mai kyau. Ina kallon mutanen da suke shiga da fice a shagon, suna zuwa zaɓen turaruka masu kyau da tsada. Duk wanda ma zai shigo wajen zaki ga ma ba ƙaramin mutum ba ne, maza da mata. Daɗi nake ji sosai in na tuna wai duk girman da haɗuwan nan wajen nawa ne ni kaɗai. Kaf garin Kano babu shagon turare zalla kuma babba haka. Duk gefen da ka juya madubi ne a jikin bango, layi layi ne a jikin shagon, an jejjera su da tag ɗin kuɗaɗen su a jiki. Ta jikin madubi na ga wani mutum yana zaɓen turare tare da wata 'yar yarinya, ba za ta wuce shekaru 17 ba, sai dai buɗe mata baki yake tamkar tsohon maye, sai dariya yake mata. Da sauri na buɗe idanuwa ina tabbatarwa da wanda nake gani. Ai kuwa shi ɗin ne. Na miƙe, gabana yana bugawa don abubuwa da ya faru ya damin sabo dal. Ji nake kaman in je in rufe shi da duka sai ma ya suma. Tafiya nake ina catwalk kaman ma bana son takawa har na isa wajen shi. "Barka dai, the great doctor," na faɗa ina ƙare ma mummunan fuska da jikin shi kallo. "Barka dai 'yan mata," ya faɗa yana washe baki irin yayi new catch ɗin nan. "Kana nan abinka, ya halinka? Da halama ma har yanzu ma baka daina ba." Take fara'an shi ya ragu ya ce, "Wani hali kenan? Na yaudaran yaran mutane ka ɓata musu rayuwa. Na san ka ka manta da ni dan shekarun yana da yawa, amma ni kuwa ko nan da shekaru 100 ba zan taɓa mantawa da kai ba saboda baƙin fenti da kai wa rayuwana." Yadda na ɗaure fuska har cikin zuciyana nake jin raɗaɗi. Juye-juye ya fara yi don tabbatar da ba wanda ke kallon shi. "Yarinya, me ya haɗi na ma da ke da zaki dinga min wani irin manyan magana da girma da zubar min da mutunci haka?" Ya faɗa yana ɓata rai irin shi ga ɗan kirki ɗin nan. See who is talking. Har ma wani mutunci ne da kai? Ina ɗaya daga cikin yaran da ka ɓata wa rayuwa, ka wulaƙanta su don bana da galihu, ban da ma mai taimako na. Sai ka yi amfani da wannan daman ka ɓata min rayuwana. Ka san wane ne? Tun da ka ɓata min rayuwa ban taɓa mantawa da kai ba, kullum ina yi maka addu'a Allah ya ɗaura maka bala'i da masifan da ba za ka iya ɗauka ba. Kuma ina ji a jikina kana dab da shiga wannan bala'in, ƙarshe ma da hannuna zan jefa ka cikin wannan bala'in da na jima ma ina yi maka fatan shiga. Zuwa wannan lokacin hankalin shi ya gama tashi, sai juye-juye yake yi, gashi hankalin mutane ma ya fara dawowa wajenmu. "Security, security," ya kwala kira. Ai da sauri security da ke buɗe wa mutane ƙofa ya zo da gudu yana cewa, "Gani Alhaji." "Wannan nake son ka fitar da ita daga nan wajen, ta zo tana harassing ɗina. Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba." Yana nuna ni da yatsa. Security ya kalle ni ya sunkuyar da kai ya ce, "Hajiya zai fita. Hajiyan za a fitar a nan? Ban da wannan ikon dan gaba ɗaya wajen nan nata ne, ka yi haƙuri Alhaji." Ido dokta ya zaro cikin mamaki yana min kallon mamaki kamar ma har wannan lokaci bai gane ni ba. "Ni ce wannan talaka 'yar talakawa da na kawo ƙanina bai da lafiya, yana fama da matsala a jinin shi. Ka ce ba za ka taimaka ba sai ka keta min haddi. Bayan ka yi hakan ka min ciki, ka ce san ma ba ka san ni ba. Daga baya kuma ka ce in har ma za ka zubar min sai ka kuma aikata zina da ni a karo na biyu." Ina magana a hankali inda ma ba wanda ma zai ji ma sai shi ma da kuma wacce take tare da shi. Amma duk waɗanda suke kallon mu nan ba wanda zai fahimci ma me ma muke cewa. Ina fatan ka gane ni. Yau gashi 'yar talaka ta samu rufin asiri da ɗaukaka, kaf Dina Plaza nawa ne ni kaɗai halaliya, ban da ma sauran abubuwa da nake da shi. Ka cuce ni, ka ɓata min rayuwa, ka yi amfani da rashin mu da yarantana, ka yi min haka. Kana ganin Allah zai barka ne? Duk wani hali da na shiga bayan nan kai ne sila, kuma kana da haƙƙi babba a ciki. Allah ba zai barka ba. Duk duniya ba wanda na taɓa tsana kaman ka, mugu azzalumi. Na ƙarasa magana na hawaye na zubowa daga idanuwana, ina jin ƙuna a cikin zuciyata. Fita na yi daga ciki. Jikin shi a sanye yana mamaki, Allah mai iko, a ce wai ni ce na zama haka. Ga mutane da suke bin shi da ido, jiki a sanye ya fice a wajen ba tare ma da ya siyayya ba. A cikin kunya. Ina cikin mota ina kuka na ga fitowar shi, zuciya na sai a zazzala yake yi akan abun da nake shirin aikatawa. Duk inda na so in tunkara zuciyana na kasa. Duk inda na so in tanƙwara zuciyata na kasa. Ina jin yadda ma abun ke min ciwo a cikin raina. Ya ja motan shi ya bar haraban wajen da sauri, ni ma na tada nawa mota na rufa mishi baya har ma Sharaɗa Phase 1. Ya yi parking a waje na ƙoƙarin shiga hotel ɗin, babu yarinyar da na gansu tare, ina jin tsoro, ina ganin kamar tsoro ta ji.
Bai samu galaba a kanta ba, ta gudu. Da gudu na yi kan shi da mota, na yi sama da shi, ya faɗo a kan mota na. Mutane suka fara salati, suka yo wajen da gudu, ni ma na fito jikina yana rawa na nufi wajen shi. Sai a lokacin na ji nadama ya kama ni. Kama shi aka saka a mota, na yi asibiti da shi, ina addu'a kar ya mutu. Ya zan yi? Jinin musulmi kar kafara ya kama ni. Cikin sa'a bai mutu ba, amma ya karye a cinya da hannu. Hamdala ne na ce Allah ya sa ma kar cinyan ma ya warke. Na biya duk abin da ya kamata na bar wajen, ko ta kan shi ma ban sake bi ba. Sanda ma na yi mishi haka ma na ɗan ji sanyi a raina. Bayan kwana 2 na je shagon mai freezer da ya taɓa bani bashin firij, bai gane ni ba. Na yi mishi bayani, na bashi alheri mai kauri, na ce ya taimaka. Ya taimaka sosai da taimakon da ya min ne a lokacin da ban ma san ma yadda rayuwa na da ba don taimako da ya mini ba a lokacin da ban ma san ma yadda rayuwa zai kasance mana ba. Daga nan gidan Hajiya na leƙa, mijinta ma ya kasa daina kallo na cikin mamaki, sai dai kai ce, ikon Allah, yanzu wannan yarinyar mai kama ma da aljana ce ma ta dawo haka, rayuwa kenan. Gidan kwaskwarima yana nan inda ma muka bar shi, ba a saka kowa a ciki ba, ko da yake wannan gidan ai ya tashi a aiki, waye ma zai iya zama a ciki? Ko tunanin rusawa in canza gini ban yi ba saboda ƙanƙantar wajen, wani irin gidan zamani za a yi a filin, ko kuma an rusa ma wani irin gini za a yi. Ya Abba yana cikin anguwa a shagon da ya saba kwana. Na ɗauka ma zai dawo gida ma da zama ne, tunda dai ba ma gidan. To, duka duka anan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan kan ya ƙare a nan.